Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya fara amfani da sabon jirgin saman da aka saya masa ƙirar Airbus zuwa ƙasar Faransa, wanda ke cikin jerin jiragen fadar shugaban ƙasa da kotu ta ƙwace a birnin Paris. Jaridar Premium Times ta ce sabon jirgin ya isa Abuja ne a daren shekaran jiya bayan da kamfanin ƙasar China da ya sanya kotu ta ƙwace shi ya amince ya saki guda da zai kai shugaba Tinubu zuwa ƙasar ta Faransa. Jaridar ta ce jirgin ƙirar 330 na daga cikin kadarorin wani attajiri da ke harkar mai, wanda ya miƙa shi ga bankin ƙasar Jamus a matsayin jingina ta karɓar lamuni, daga bisani kuma aka sayar da shi. Bayanai sun ce wani kamfanin sufurin jiragen saman Amurka da ake kira da L&L da ke Miami, Florida, shi ne jagoranci yarjejeniyar sayarwa Najeriya jirgin akan sama da dala miliyan 100. Jaridar ta Premium Times ta bayyana cinikin a matsayin garaɓasa saboda yadda farashin jirgi a yau kan iya kaiwa dala miliyan 600, kamar yadda wani jami'in fadar shugaban ƙasar ya shaidawa jaridar. Ƙasaitaccen jirgin na alfarma yanzu ya zama jirgin shugaban ƙasa da ake kira da Nigeria Air Force One mai lamba 5N NGA. Jami'in fadar shugaban ƙasar ya ce sabon jirgin ya ci kuɗinsa saboda kayan alatan da ke cikinsa da kuma ingancinsa, la'akari da girma da kuma kimar shugaban Najeriya a idon duniya. Sai dai har yanzu rahotanni na nuni da cewa majalisar dattawa bata sanar da amincewa a siyo jirgin ba, duk da muhawarar da ta yi akan mahimmancin sayawa shugaban ƙasar sabon jirgi, a yayin da babu wani bayani daga fadar shugaban dangane da wannan ciniki. To dangane da wannan batu, bayan shafe mako guda ba tare da fadar shugaban Najeriya ta ce komai ba biyo bayan bankaɗar da ta gano yadda gwamnatin ta kashe biliyoyin daloli wajen sayan sabon jirgin saman shugaban ƙasa, wani sabon rahoto ya gano yadda shugaban Amurka ke hawa jirgin da aka shafe shekaru 34 ana amfani da shi. Hakan dai ya biyo bayan yadda gwamnati ta ƙaddamar da sabon jirgin shugaban ƙasa ƙirar Airbus A330 ba tare da bayanin yadda aka samu kuɗin sayan jirgin ko kuma sahalewar majalisa ba. An dai fara cece kuce a kan sayan jirgin ne bayan wanda aka saya, wato bayan wanda aka saya tun zamanin tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya fara ba da matsala a tafiye-tafiyen da ake yi da shi zuwa ƙasashen Saudiya, Netherlands da kuma Afirka ta Kudu. Wasu bayanan sirri daga fadar shugaban ƙasa na cewa an yi sabbin jiragen ne ko an sayi sabbin jiragen ne kawai saboda wanda shugaban ƙasar ke hawa ya shafe shekaru 19 ana amfani da shi. Sai dai wani sabon bincike ya nuna yadda shugaban Amurka ke amfani da jirgin saman da ya shafe shekaru 34 ana amfani da shi, iyaka a kai shi wajen gyara da sauransu. Fadar shugaban ta Najeriya ta sha nanata cewa lalacewar jirgin da shugaban ƙasa ke amfani da shi abin kunya ne kuma bai dace a ce ana ci gaba da amfani da shi ba. To amma abin da ya fi ɗaurewa jama'a kai shine yadda aka sayi jiragen da kuma inda aka samu kuɗaɗen daidai lokacin da al'ummar ƙasar nan ke fama da tsananin talauci da baƙar yunwa. Har yanzu dai babu wani ingantaccen jawabi daga fadar shugaban ƙasar akan sayan jirgin, in banda hotunan jirgin da mataimakin shugaban akan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya fitar a shafukansa na sada zumunta. To nan ma gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce ta biya kusan naira tiriliyan 7 a matsayin tallafin man fetur a wani yunkuri na ganin al'ummar ƙasar nan ba su sayi man da tsada ba. A cewar gwamnatin, namijin ƙoƙarin da ta yi wajen zuba wannan maƙudan kuɗaɗe su ne suka taimaka wajen hana hauhawar farashin man fetur ta yadda har ta kai ana iya sayan man da sauƙi a yanzu. Sanarwar da gwamnatin Najeriya ta fitar ta ce ta sanya wannan tallafi ne daga watan Agustan bara zuwa Disambar shekarar nan. Duk da wannan ikirari na gwamnati, har yanzu wasu sassa na ƙasar nan, musamman ma a yankin arewaci, na sayan man a farashin kusan naira 1,000 a kan duk kowace lita.
Tuni dai ƙungiyoyin fararen hula suka fara sukar wannan ikirari na gwamnati, wanda ke zuwa bayan fitar wasu rahotanni daga kafafen yaɗa labaran ƙasar nan da ke cewa har yanzu Najeriya na biyan tallafin man fetur a ɓoye. Wannan sanarwa ta gwamnatin na zuwa ne a daidai lokacin da al'ummar Najeriya suka faɗa wata sabuwar matsalar ƙarancin man fetur, wacce ta haddasa dogayen layukan ababen hawa a gidajen mai. Tun da fari, wani rahoto da jaridar The Cable ta wallafa shine ya bayyana cewar shugaban ƙasa Bola Tinubu ya amince a yi amfani da ribar shekarar 2023 da kamfanin mai na ƙasa NNPC ya tattara wajen biyan tallafin man fetur ɗin. Rahoton ya ce shugaban ya amince da haka ne saboda damuwar da kamfanin ya nuna bisa ƙarancin shige da fice na kuɗaɗe tun bayan cire tallafin man fetur a Najeriya. To a nan ma ministan kuɗi kuma mai kula da tattalin arzikin Najeriya Wale Edun ya ce gwamnatin tarayya za ta fara sayar da ɗanyen mai ga Dangote da sauran matatun man ƙasar nan a farashin naira daga ranar 1 ga watan Oktoba mai kamawa. Ministan ya bayyana haka ne a ranar Litinin a taro na biyu na taron kwamitin aiwatarwa a kan batun sauya farashin sayar da ɗanyen mai zuwa naira da shugaba Bola Tinubu ya kafa. Sanarwar ta ce an kuma samar da sabbin bayanai akan matatun mai na Fatakwal da Dangote, inda ake sa ran za a samu ƙarin yawan man da ake samarwa daga watan Nuwamba na shekarar da muke ciki. Sai dai sanarwar bata bayyana lokacin da matatar man Fatakwal ɗin za ta fara aiki ba. Kamfanin man fetur na Najeriya NNPCL ya ɗage ranar fara aikin matatar mai ta Fatakwal a karo na shida tun bayan da Mele Kyari ya zama shugaban kamfanin. To a nan ma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Farfesa Abdullahi Saleh Usman Pakistan a matsayin sabon shugaban hukumar alhazai ta Najeriya NAHCON. Naɗin na Farfesa Saleh Pakistan na biyo bayan sauke Jalal Arabi wanda Tinubu ya naɗa a bara. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC na tuhumar Arabi akan yadda aka sarrafa naira biliyan 90 da gwamnatin tarayya ta bayar domin tallafawa aikin hajjin bana. Ana zargin Arabi da wasu jami'an hukumar da karkatar da akalar wannan adadi na waɗannan kuɗaɗe. Wata sanarwa da kakakin shugaba Tinubu Ajuri Ngelale ya fitar a ranar Litinin ta ce Farfesa Usman fitaccen malamin addinin Musulunci ne da ya karatu a Jami'ar Madina da Jami'ar Peshawar ta ƙasar Pakistan. To nan kuma manyan jagororin ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC da suka hada da shugabanta Joe Ajaero sun hallara a shalkwatar ƙungiyar ta NLC domin gudanar da wani taron gaggawa na shugabannin ƙungiyar. Taron dai ya biyo bayan sammacin da rundunar 'yan sandan Najeriya ta yi wa Ajaero da ya gurfana a gabanta domin amsa tambayoyi game da zarge-zargen da suka shafi samar da kuɗaɗe ga ayyukan ta'addanci da cin amanar ƙasa da kuma aikata laifuffuka ta shafukan intanet. Umarnin 'yan sanda dai ya buƙaci Ajaero ya gabatar da kansa da misalin ƙarfe 10 na safiyar yau Talata domin amsa tambayoyi. A jiya Litinin ne aka gayyaci Ajaero ta hanyar wata wasiƙa mai ɗauke da sa hannun ACP Adamu Mu'azu a madadin mataimakin kwamishinan 'yan sanda mai kula da ɓangaren tattara bayanan sirri. To dangane da wannan batu, ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International da ke Najeriya ta nuna damuwa akan sabbin zarge-zargen taimakawa ta'addanci da hukumomin Najeriya ke yi akan ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC da shugabanninta. A cikin wata takardar sanarwa da ta fitar, Amnesty ta soki yunƙurin hukumomin gwamnati da cewa matakin da rundunar 'yan sandan Najeriya ta ɗauka na gayyatar Joe Ajaero wani yunƙuri ne kawai na tursasawa NLC ta yi irin abin da gwamnati take so. A ranar Talatar nan ne wata sanarwa da rundunar 'yan sandan Najeriya ta fitar ta buƙaci shugaban na NLC Joe Ajaero da ya bayyana a gabanta domin amsa tambayoyi akan wasu tuhume-tuhume da ake masa da suka shafi tallafawa yunƙurin tayar da rikici a Najeriya. Hakan na zuwa ne bayan wani sammaci da jami'an tsaro suka kai a shalkwatar ƙungiyar ta NLC Inda suka ce sun yi haka ne a wani ɓangare na binciken da suke gudanarwa akan wani mai shirya tarzoma. Amnesty International ta buƙaci hukumomi da su mutunta 'yancin ƙungiyoyin ƙwadago domin bayyana ra'ayoyinsu, ya kuma yi gargaɗin cewa a guji amfani da ikon gwamnati wajen rufe bakin ƙungiyar ta NLC. Amnesty International ta bayyana yadda ake samun ƙaruwar cin zarafin ƙungiyar ƙwadago a cikin shekarar da ta gabata, ciki har da harin da 'yan sanda suka kai wa Ajaero a watan Nuwamba da wato watan Nuwamba da wani samame da aka kai shalkwatar ta NLC a baya-bayan nan. Ƙungiyar ta kuma yi Allah wadai da waɗannan ayyuka a matsayin katsalandan ga 'yancin kai na ƙungiyar ƙwadago. Wasu fusatattun matasa sun ƙone wasu mutane biyu har lahira bayan da aka zarge su da kashe wani matuƙin adaidaita sahu tare da sace babur ɗin nasa a ƙaramar hukumar Misau ta jihar Bauchi. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Bauchi, SP Ahmad Wakili, shine ya tabbatar da afkuwar lamarin da kuma kisan wani matashi mai shekaru 25 mai suna Muhammad Mahmud Baba Jibir. A wata tattaunawa ta wayar tarho, Wakil ya ce, "E, an samu laifukan haɗin baki, fashi da makami da kuma kisan kai a ranar 18 ga watan Agusta da muke ciki da misalin ƙarfe 10 na dare. 'Yan sandan garin Misau sun samu rahoton ne daga wani bawan Allah wanda ya ga wata gawa a cikin jini a unguwar Agwalima a wajen garin Misau." Wakil ya ƙara da cewa lokacin da 'yan sanda suka isa wurin, sun tarar an yanka wuyan mutumin da wuƙa. An tabbatar da rasuwar wanda aka kashe mai suna Muhammad Mahmud Baba Jibir daga Sabon Layi na garin Misau a asibitin Misau. Masu laifin sun sace babur ɗin wanda wato wannan mutum ƙirar Boxer, an kuma miƙa gawarsa ga iyalansa domin a yi masa sutura. A ranar Litinin 'yan sanda sun kama wasu mutum biyu da ake zargi da sace babur ɗin a kan hanyar Misau zuwa Kari, amma kafin su isa ofishin 'yan sanda wasu gungun mutane suka kai farmaki tare da ƙone su har lahira. An ƙone ɗaya daga cikinsu har sai da ya zama toka, amma an ƙwato babur ɗin, a cewar Wakil. Kakakin ya ƙara da cewa kwamishinan 'yan sanda na jihar Bauchi, Alwal Musa Muhammad, ya yi Allah wadai da yadda mutane suka ɗauki doka a hannuwansu. To nan kuma an tsinci gawar wani jami'in ɗan sanda da aka sace a yankin Kamfani da ke gundumar Bashar a ƙaramar hukumar Wasai ta jihar Filato. Idan ba a manta ba, jaridar Aminiya ta ruwaito yadda 'yan bindiga suka kai farmaki shingen tsaro a iyakar jihar Filato da jihar Taraba, inda suka farmaki wani soja da jami'in ɗan sanda. Sojan dai ya samu nasarar tserewa, amma maharan sun yi awon gaba da ɗan sandan. Wasu majiyoyi daga garin Wasai sun tabbatar da cewa an samu gawar ɗan sandan a cikin daji a ranar Lahadi. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar, DSP Alabo Alfred, bai ce uffan ba zuwa lokacin haɗa wannan rahoto. Jaridar Aminiya ta kuma ruwaito yadda 'yan kwanakin nan mahara suka kai hari wasu yankuna na ƙaramar hukumar ta Wasai da ke jihar ta Filato. A ranar 21 ga watan Mayu na shekarar da muke ciki, jaridar Aminiya ta ruwaito yadda 'yan bindiga suka kai hari yankin Zurak, inda suka kashe sama da mutane 40 tare da raunata da dama, ciki har da 'yan banga da ke taimakawa jami'an tsaro a yankin. To nan kuma rundunar sojin haɗin kai da ke yaƙi da mayaƙan Boko Haram a yankin tafkin Chadi, ko MNJTF, ta sanar da miƙa wuyar mataimakin kwamandan ƙungiyar, Alhaji Mele Karimi, da wasu mutum tara bayan da suka ajiye makamansu a ƙaramar hukumar Kukawa ta jihar Borno. Mai magana da yawun rundunar, Laftanar Kanal Olaniyi Osoba, ya bayyana miƙa wuyar a lokacin da yake ganawa da manema labarai a birnin Maiduguri. Kanar Osoba ya bayyana miƙa wuyar waɗannan fitattun kwamandoji a matsayin gagarumar nasarar da suke samu wajen yaƙi da ayyukan ta'addanci a yankin. Kakakin ya ce Karimi, wanda na hannun daman shugaban Boko Haram ne, ya amsa wasu laifuffukan da ake zargin shi da aikatawa na kai hare-hare da dama a kan hanyar Monguno zuwa Baga.
Ɗaya daga cikin waɗanda suka aje makamansu mai suna Babagana Modu ya bayyana sauya matsayinsa akan matakan da ƙungiyar ke ɗauka akan jama'a. Modu ya miƙa kansa ne tare da wasu mata guda biyu da maza huɗu da kuma wasu yara biyu. Hukumar kula da yanayi ta Najeriya NIMET ta yi gargaɗin samun ambaliya a wasu jihohin ƙasar nan sakamakon mamakon ruwan saman da za a samu a 'yan kwanakin nan. Hukumar ta ce jihohin da suka hada da Kano da Katsina da Zamfara da Jigawa da Kebbi da Kaduna da kuma jihar Adamawa na cikin barazanar fuskantar ambaliyar ruwa, don haka ne ta yi kira ga mahukunta a jihohin da su ɗauki matakan kare al'ummominsu. Tuni dai dama ambaliyar ta fara barna a wasu jihohin Najeriya, inda aka samu asarar rayuka da dukiyoyi. Alhaji Bashir Idris Garba, darakta a hukumar bada agajin gaggawa ta Najeriya NEMA, ya ce wannan ruwan saman da za a yi na kwanaki 3 ba ƙaƙƙautawa zai sanya magudanan ruwa da dama a cikin damuwa da yashe su da ba a yashe su ba, cikin wanda daga bisani ruwan zai malala har ya je ya yi barna. Saboda haka ya kamata a ɗauki matakin ƙwarai da gaske ya zama cewa ambaliya ba ta yi barna fiye da yadda ake zato ba, a cewar daraktan. Daraktan ya kuma kara da cewa akwai irin wasu matakai da ake ɗauka na gaggawa, irin su samun buhuna a cika su da yashi, a yi ta gandagarki, a canzawa ruwan akala yadda ba zai shiga ya yi barna ba. Daraktan ya kara da cewa bayan haka ya kamata a yashe magudanan ruwa, sannan kuma a dage a sanar da 'yan uwa da abokan arziki cewa ga sanarwar da aka bayar kuma ya kamata a ɗau matakai. Tun sai batun kiwon lafiya, inda kamfanin harhaɗa magunguna na Emergent Biosolutions da ke Amurka ya sanar da aniyarsa ta tallafawa nahiyar Afirka da allurar rigakafin karambau ko smallpox guda 50,000 domin amfani da su a ƙasashen Congo da Rwanda da Kenya da kuma Burundi, baya ga Uganda, wajen yakar cutar ƙyandar biri da ke ci gaba da yaɗuwa. Tun bayan da Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ayyana dokar ta ɓaci akan cutar ta ƙyandar biri da ke ci gaba da yaɗuwa a Congo ne hankula suka karkata akan cutar da ɗaukar matakan yaƙi da ita. Ko da yake har yanzu ba a iya samarwa cutar rigakafin kai da kai ba, face na cutar ƙarambau da ake ci gaba da amfani da su domin yaƙar cutar, da cewa ƙasashen Amurka da Japan sun shige gaba wajen fara aikin samar da rigakafin a kamfanonin sarrafa magungunan su. Bayan alkawarin da kamfanin na Emergent Biosolutions da ke Amurka ya yi, Congo ta bayyana cewa nan da mako mai zuwa za ta karɓi rukunin farko na allurar rigakafin cutar daga Amurka da Japan domin yaƙi da ƙyandar biri, a wani yanayi da ake ganin ƙaruwar alƙaluman waɗanda ke harbuwa da cutar a sassan ƙasar. Ma'aikatar lafiya ta Congo ta ce an samu ƙaruwar mutane 700 da suka harbu a 'yan tsakanin nan. Haka zalika alƙaluman waɗanda cutar ta kashe ya kai mutum 570 daga 548 a baya. Karuwar alkaliman na zuwa ne a daidai lokacin da Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ke kwantar da hankulan jama'a ta hanyar nisanta cutar da ƙyandar biri da kasancewa sabuwar cuta ta COVID-19 ko wato ko cutar COVID-19. To kuma a nan shirin namu zai dakata, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. To sai dai kan sannan za ku ji cewa kamfanin man na babban kamfanin mai na fetur na Najeriya NNPCL ya samu ribar naira triliyan 3 a shekarar 2023 da ta gabata, a cewar ministan kuɗi na Najeriya Wale Edun. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan ɗin da ma wasu.
To madalla, barkamu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'annan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora, inda kamfanin man fetur na ƙasa NNPC ya bayyana rahoton ayyukansa na shekarar 2023, wanda ya nuna cewar ya samu ribar naira tiriliyan 3 da miliyan 300. Babban mai kula da harkokin kuɗaɗe na kamfanin, Umar Aliyu, ya ce an samu ƙarin abin da ya kai naira biliyan 700 a kan ribar da ya samu a shekarar 2022, wanda shine kaso 28 na kuɗaɗen da suka samu. Ya ce sun samu nasarar ne sakamakon jajircewarsu wajen inganta ayyukan da suke yi duk da tarin matsalolin da suke fuskanta. Ya danganta ci gaban ne da suka samu da sabuwar dokar mai ta ƙasa wacce ta mayar da kamfanin ya zama na kasuwanci mai ɗauke da hannayen jarin hukuma da kuma jama'a. Aliyu ya ce nan gaba kaɗan za su bayyana shirin sayar da hannayen jarinsu da zarar an gudanar da taron waɗanda ke riƙe da jarin kamfanin da kuma hukumar gudanarwarsa. Har wa yau ya kuma bayyana aniyarsu ta ganin sun ƙara yawan man da Najeriya take haƙowa a kowace rana zuwa ganga miliyan 2 nan da ƙarshen shekarar da muke ciki. Dangane da dogayen layukan ababen hawa da ake gani a birnin Lagos ko biranen Lagos da Abuja, mataimakin shugaban da ke kula da ɓangaren mai, Dapo Segun, ya ce suna haɗa kai da masu ruwa da tsaki domin ganin an warware matsalar. Nan kuma mahukuntan a ƙasar Ghana sun ƙaddamar da wata katafariyar cibiyar sarrafa sinadarai da ake samarwa daga ɗanyen mai, wacce za ta bai wa ƙasar damar mallakar matatan man fetur mafi girma a nahiyar Afirka baki ɗaya. Ana sa ran matatar da za ta kasance ƙarƙashin wannan cibiya za ta riƙa tace ɗanyen man fetur aƙalla ganga 900,000 a kowace rana, matakin da idan ya tabbata zai sanya ƙasar Ghana a gaban kowace ƙasa a nahiyar Afirka ta fannin tace mai mafi yawa. Hukumar da ke sanya idanu akan harkokin man fetur ta ƙasar ta ce ana sa ran nan da shekarar 2030 za a samar da matatu guda uku waɗanda dukkaninsu za su riƙa aiki kamar yadda ya kamata. Ƙididdiga ta nuna cewa matuƙar aka cimma wannan buri, gwamnati za ta samu ƙarin kaso 70 cikin 100 na yawan kuɗaɗen kasafin kuɗi da ake buƙata da kuma samar da guraben ayyukan yi sama da 800,000. Wannan dai wani gagarumin ci gaba ne da ƙasar wacce ta dogara da shigar da tataccen man fetur daga ƙetare ta samu, wacce kuma za ta sauƙaƙa wa 'yan ƙasar ta hanyoyi da dama. To daga fannin labaran ƙetare kuma, shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce samar da tireloli 50 ɗauke da tan 4,800 na kayan agaji da ya aike zuwa ƙasar Sudan sun makale saboda ambaliyar ruwa a ƙasar. Damuna na ƙara ta'azzara matsalar da Sudan ke ciki domin wato damuna tana ƙara ta'azzara matsalar da Sudan ke ciki domin ambaliyar ruwa ta raba mutane da dama da muhallansu, wanda hakan ya ƙara buƙatar ayyukan jin ƙai. Yanzu haka ana fama da wahala saboda ambaliya ta hana a kai wa mutane ɗauki. Ruwan sama mai ƙarfi ya yanke gadoji, wanda hakan ya sanya motocin kai agaji tsayawa domin ba za su iya wucewa ba saboda ambaliya da taɓo a hanyoyin, kamar yadda wata kafar yaɗa labarai a ƙasar ta Sudan ta ruwaito. Sama da mutum 60 ne suka mutu, wato sa'an nan dubban gidaje sun lalace a sanadiyar ambaliyar, wacce ta shafi jihohi 12 cikin 18 na ƙasar Sudan. Hakanan ambaliyar ta yi sanadiyar janyo ɓarkewar annoba irin su kwalara da zazzaɓin typhoid da sauransu. Ambaliya ta sa ana shan wahala wajen zuwa wuraren da yaƙi ya ta'azzara kamar babban birnin ƙasar Khartoum da Jihar Jazira da kuma yankunan Kordofan da Darfur. Sama da mutane miliyan 25 da rabin mutanen ƙasar na fuskantar matsananciyar yunwa saboda yaƙin basasar da ya dabaibaye mafi yawa na yankunan ƙasar. A nan kuma, rundunar sojin Isra'ila ta ce ta gano gawawwakin mutane shida da ake garkuwa da su a garin Khan Yunis da ke kudancin Gaza. An kama mutanen ne tare da tsare su kusa da iyakar Isra'ila da Gaza a lokacin da Hamas ta kai hari a ƙasar a ranar 7 ga watan Oktoban da ya gabata. Tun da fari an riga an tabbatar da mutuwar biyar daga cikin mutane shidan, inda ɗayan kuma aka yi zaton yana raye. Rundunar sojin ta Isra'ila ta ce ta yi aikin ganowa tare da ceto gawawwakin ne tare da taimakon rundunar tsaron cikin gida ta Shin Bet. Daga fannin wasanni kuma, Barcelona ta amince Ilkay Gundogan ya je wata ƙungiya ya gwada sa'arsa a kakan nan da zarar ya samu dama. Mai shekaru 33 ya yi kaka ɗaya a Barcelona bayan da ya bar Manchester City a lokacin da yarjejeniyarsa ta ƙare da ƙungiyar Etihad, duk da sauran kwantiragin watanni 12 ta rage masa a Barcelona, amma ta ce ta yarda ya koma wata ƙungiyar a bana da zarar ya samu dama. Ana hasashen cewar ƙungiyoyin Premier League na son ɗaukar ɗan wasan, wanda ya buga wasanni 15 a gaba ɗaya kakar bana, inda Barcelona ta yi ta biyu a La Liga. Kociyan Barcelona Hansi Flick ya fayyace dalilin da Gundogan bai buga wasan La Liga ba a ranar Asabar da suka doke Valencia da ci 2-1. Flick, wanda ya horar da Gundogan a tawagar ƙasar Jamus, ya ce zai so ci gaba da aiki tare da ɗan wasan, amma halin da Barcelona ta tsinci kanta na matsin tattalin arziki ya zama wajibi su bar shi ya ƙara gaba. A nan kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolves ta gabatar da wani ƙuduri ga Arsenal domin ta ba ta aron mai tsaron ragarta da kuma ƙasar Ingila Aaron Ramsdale, kuma za ta iya sanya wato za ta iya sayarsa a bazarar baɗi, in ji jaridar Athletic. Juventus na zawarcin ɗan wasa mai kai hari na Chelsea da ƙasar Ingila Raheem Sterling mai shekaru 29, a yayin da akwai rashin tabbas game da makomarsa a ƙungiyar ta Chelsea, in ji jaridar Mail. Ita ma ƙungiyar Al Ahly ta ƙasar Saudi, wato ta gasar Saudi Pro League, na zawarcin ɗan wasan mai tsaron bayan Manchester City da ƙasar Ingila Kyle Walker da kuma ɗan wasan baya na ƙasar Portugal Joao Cancelo, in ji jaridar Guardian. Manchester City na son ta sake sayan ɗan wasan tsakiyar ƙasar Jamus Ilkay Gundogan mai shekaru 33 daga Barcelona, in ji Athletic. Real Sociedad ta ƙi ta rage farashin da ta sanya wa ɗan wasan tsakiyar Spaniya wanda Arsenal ke sha'awarsa, wato Mikel Merino mai shekaru 28, in ji jaridar Mirror. Brentford na fatan ɗan wasa mai kai hari na ƙasar Ingila Ivan Toney zai koma taka leda a Al Ahly, wato Al Ahly ta ƙasar Saudi, kuma tana fatan samun kuɗi kusan fam miliyan 50 daga gare shi, inji jaridar Times, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.